Shugaban ƙasa ya rubuta masa takarda, yake da shi: ya kai Sheikh Ibrahim, ga labari ya zo masa, abu ne wanda ya fi ƙarfinmu. Saboda haka abun nan da kake yi na karantarwa da da'awa a cikin masallacinka da meme, ka daina shi daga yau, ba masu ka fita daga gidanka. Ya karanta takarda, sai ya juye bayan takarda, saboda akwai bayan ta ba gama rubutu, akwai empty. Ya ɗauki bayro ya rubuta a takardansa ne, yake masa: ina mai girmama ka a matsayinka na shugaba a gare ni a cikin ƙasa, amma kuma wannan baya nuna cewa in bar aiki wa addini na saboda kai. Sabili da haka ba zan shiga rayuwarka ba, harkarka na duniya, kar ka shiga rayuwa ta harka na addini. Ba wanda zai hana ni fita daga gidana in je masallaci in yi sallah in karantar. Da ya kai wannan, aka sake tura masa jama'a, suka ce ana yin abun da gaskiya fa ba a so ka yi, ka daina. Yake ba zan daina ba. To sai washe gari kuma ya dace ranar Juma'a, an tura sojoji bataliyoyi iri-iri, an zo an toshe hanyoyi, ƙofa ko ta ina, tun daga ƙofar gidansa har ƙofar masallacinsa, wajen nan duk an mamaye. Ana hana kar ya fita, kar ya je masallaci, kar ya yi sallah, kar ya yi wa'azi, kar ya yi huɗuba. Al'ummarsa, almajiransa, jama'ar masallaci kan sun taru a masallaci suna jiran limamin. Shi kuma bai wakiltar da kowa ba. Daidai lokacin fitansa da yayi wanka, ya sa kaya mai kyau, ya sa alkebbansa, ya ɗauki sandansa a gabansa, ya buɗe ƙofa, ya zo yana tafiya dab dab dab. Sojojin nan ko ta ina suna ganinsa. Wallahi ba wanda ya buɗe masa baki ya hana shi kar ka tafi. Yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, har ya zo masallaci ya shiga, ya hau mimbari, ya yi khutba, ya faɗi a cikinta: alhamdulillahi alladhi a'azza dinahu wa khadala a'da'ahu. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ɗaukaka addininsa kuma ya ƙasƙanta maƙiyansa. An gane abin da nake nufi? Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. In kaga mutum yana yin abu a ɓoye a ɓoye, yana tsoro tsoro, to dama bai ji tsoron Allah ba, bai yi tawakkuli ga Allah ba. Addini ba a kame kame, addini ana yin sa ne straight forward. Ka daina bayyana ɓoye aƙidarka, ka daina ɓoye mazhabarka, ka daina ɓoye hawiyarka a matsayinka na musulmi. Duk inda Allah subhanahu wataala ya aza ka, ya kai ka ka fita, ya kamata a san da cewa kai musulmi ne salihi mai tsoron Allah, kuma lokacin sallah kana sallah, kana kula sallah da sallanka, kana kula da addininka, ba ruwanka da kowa. Idan ka yi haka, ka ji tsoron Allah, ka dogara da Allah, to babu wanda ya isa ya cutar da kai. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Lalle Ubangiji na subhanahu wataala kam yana kan tafarki mai kyau. Bi ma'ana Ubangiji na ta'ala adili ne, mai adalci ne, mai kwatanta adalci ne. Kowace dabba, kowace halitta zai ba ta haƙƙinta, babu cutarwa. Wala yazlimu rabbuka ahada. Wannan jumlar wannan aya, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim, ya zo irinta a cikin wani addu'a na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Sayyidina Abu Darda, Allah shi.